A tunanina, ribar soyayya ita ce take kai ga aure. Ribar aure kuma ita take kai ga a haifi 'ya'ya.
Ribar aure shine a daɗe ana cin moriyar soyayya. Idan har da gaske kin riƙe ni a matsayin miji kuma jagora, me yasa ba za ki amshi buƙata ta ki zubar da cikin nan ba?
A'a, wallahi babu abin da na sani, mijina.
Mijina, idan laifi ne maka, ka faɗa min abin da ne maka.
Ai maciji baya sa ranka kuma ya baka magani.
Kuɗi fa na sa na aure ki, na biya sadaki da makudan kuɗi sannan na aure ki.
Tabbas ka biya sadaki ka aure ni, amma ba kasuwar bayi ka je ka sa kuɗi ka siyo ni ba.
Ina tsoron kar ɗanmu ya tashi ya ga yanayin zaman da muke yi.
Muna zargin an yi garkuwa da yarinya a wannan gidan.
Wallahi aure da daɗi. Akwai farin ciki a bin umarnin iyaye, haka zalika akwai hatsari da bijirewa umarninsu.
Kai kanka sai ka yi da
Tar da halinka wallahi.
Bai ciki ciki ka koma haka bai ci. Bai ciki tashi.
Ai na gode wa Allah da ya sa baki mutu ba. Don ko yanzu baki da maraba da matacciya. Kin fara girbar abubuwan da kika shuka tun a nan duniya.
Wallahi kafin ka kashe ni, ni zan fara kashe ka a cikin gidan nan.
Kika zo nema?
Na wajen kula.
Ka ki fita ki bar gidan nan.
Kike ce fa Zakiya, wacce kike alfahari da ita.
Ba ni da wata ƴa Zakiya. Ƴata ta daɗe da mutuwa.
Haba Umma, kar ki faɗa haka. Yanzu kin kashe ni a cikin rayuwar ki kenan.
Kana ganin matarka tana mun barazana da wuka za ta kashe ni? Kai haƙuri mana. In yi haƙuri.
Jiya kai min alƙawarin cewa za ka riƙe ni amana. Sannan za ka kula da ni yayin da na sake kowa na riƙe ka a matsayin jagora.
Ai auren ɗan bariki ba abun yi ba ne ga mata irin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas Zakiya ta yi gaskiya da ta ce mun ka gurɓata mata rayuwa.
Ba fa mutunci ne da ni ba kaka zage ni.
Tabbas na gani, ai ba sai kin faɗa ba.
Me yasa ka dage sai na zubar da cikin da kai ne ka min shi, kuma bayan ka san ba a layi na yin shi ba?
Ba na san ɗan nan.
Wani irin uba ne yake son ya kwantar da ɗan da ya haifa a cikin cikinsa?
Wallahi tallahi mun sa kafan wando ɗaya da ke.
Sha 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 mara mutunci.
Ka yi sa'a ruwa ya daki babban zakara. Da na nuna maka ni sarkin zamani ne, domin sai na yi biɗi-biɗi da na rawar cikar shekara a kanka. Insha Allahu sai ka gwammace rayuwarka da ka mutu da rayuwar da za ka yi.
Ina so in sanar da ke cewa a wannan karan baki isa ki tsira ba. Wallahi sai na kashe ki.
Wai kyau iriyar mahaifiya ce da ba za ki haƙura ba.
Ni uwa ce, uwar da ta ɗauki cikin ƴarta ta rene shi wata 9, ta yi naƙuda cikin fargaba da tunanin ta yi rai ko ba za ta yi ba. Ta haifi ƴar, ta rene ta, na rinka faɗi tashi har Allah ya nuna mata radda ta san ita wace ce. Amma daga baya ta zo ta wofantar da ni, ta banzatar da ni, ta nuna min ni ba mai kima ba ce a idonta, ba mai daraja ba ce.
Me abin rashin kyautawa a cikin wannan? Dan na kare kaina daga barazanar wanda yake so ya cutar da ni da ɗan cikina.